Mai girma jama'a, an sake jadawa da wannan ƙungiya. Allahu Akbar. Masha Allah. Sai kuma mai girma memba Honorable Lawan Hussein, Majority Leader, shi ma ya taso domin karɓar nasa award. Girma. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Sai kuma mai girma jagora Galadiman Makaman Kano da masu Kano, shi ma wannan ƙungiya ta karrama shi, ta ba shi satifiket na girmamawa. Masha Allah. Akwai Honorable Alhatu Paris, shi ma wannan ƙungiya ta girmama shi, ta ba shi satifiket na girmama. Honorable Muktar Alhatu Paris. Honorable Muktar Alhatu Paris. Akwai Honorable Umar Wike. Paris. Masha Allah. Honorable Umar Wike. Ina Wike? Na. Wike. Honorable Umar Wike, jama'a, ya ba da gudunmawa 100% shi ma a cikin gudanarwa ta wannan ƙungiya. Da girma jagora, muna da neman a yi mana godiya wajen shi Wike saboda irin gudunmawar da shi ma ya bayar. Jama'a, a zauna, za a ci gaba da taro domin sauraron jawabin shugaban wannan ƙungiya reshen jihar Kano, Alhaji Nasiru Yusuf Sarkin Dori. Kuma na
Ga wannan ƙungiya ta Kwankwasiya da ke karamar hukumar Dala yau ta karrama ka. Za mu so mu ji shin kamar ta ina da ta ina ka ba da gudunmawa musamman wannan ƙungiya ko kuma ci gaban Kwankwasiya wannan karamar hukuma ta Dala?
Ai wannan kamar ba tambayar da ni zan ba da amsar ta ba ce, tunda in ka yi ƙoƙari ka yi abubuwan da ya kamata, mutane ne da za su gani su tabbatar da abin da ka yi, ko sun haɗu kai da su sun faɗa ma ka kyauta, ko kuma su haɗa taro su girmama ka, ko ma dai ta inda suka bi. So to su suka ga yadda ya kamata su bi. So to amma dai gudunmawa, duk wanda ya sani wannan tsarin na Kwankwasiya, tun ba mu kai lokacin da za mu iya sa ƙuri'a ba muke bata gudunmawa, kuma har muka kai yanzu muna ba da gudunmawa ba kawai Dala ba, a jiha gabaki ɗaya da ƙasa ma gabaki ɗaya.
To gashi a cikin ayyuka ɗimbin al'umma an kira ka kuma an baka wannan lamba ta girmamawa. Za mu so ka bayyana mana farin cikin da ka ji, musamman ga su waɗanda suka.
A to ai a daman yaba kyauta aka ce tukwici, wani abu ne da muke ta yi wanda muke ganin ya kamata a yi. Muna ta koyi da jagoran mu Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. So to kuma yanzu muna zaune ba mu sani ba, ba mu tsara haka ba, aka ce ma ya kamata a girmama ka saboda kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kana ba da gudunmuwa sosai yadda ya kamata. To babu da farin cikin da ya kai wannan. So to ka daɗe kana zuba adashi ba kuma dan ka ɗauka ba, ɗaukar shi ne mutane su ringa farin ciki kuma su ringa gane cewar wannan abun, wannan tsarin shine tsari na gaskiya. So to kuma wasu ƙungiya su zo su ce ba za su karrama ka saboda wannan abun. So to abu ne mai mahimmanci mai kuma daɗi da farin ciki a wajen duk wani wanda ya sa wani abu na gaba na ci gaba a rayuwar shi.
Na'am, to wane shawarwari ko kuma wane ƙwarin gwiwa za ka ƙara waɗannan matasa na wannan ƙungiya kasancewar gwiwarsu ta yi sanyi akan abin da suke?
So ba su kaɗai ba, da duk ma matasa na jihar Kano da na Dala Local Government da na ƙasa baki ɗaya. So to babu wani abu da ya fi mahimmanci a rayuwarmu sama da mu mai da hankali akan shugabanni ingantattu na gari kamar irin su jagoranmu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Wani kuɗi, wani kaza, wani roman baki da za a yi muku a wajen zaɓe, to ba shi ba ne. Kowa ya san nagartar bawan Allah nan, ya yi an gani mutanen da ya tara suke following ɗinsa. In ce duk Afirka babu wani mutum single person da yake da mabiya sama da jagoranmu. So to ya kamata duk wani matashi ya gano wannan hanyar ce mafita, wannan hanyar ce za ka samu access da shugaba. Ba 'ya'yansa yake gina ba, ba wasu mutane daban suka zagaye shi yake gina su ba, al'umma yake ginawa, future ɗin mu ake tattaro ake ta yi. So ya kamata kowa ya gano wannan abun. So to mu zo a duk lokacin da aka ce zaɓe ya zo ko za a yi wani abu, a zo a mai da hankali akan zaɓen shugabanni, shugaba na gari shine jagoran mu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
An ci zaɓe kuma mun yi nasara a kotu. Muna godiya da wannan jajircewa da wannan ƙungiya ta yi a ƙaramar hukumar Dala. Mun san lokacin kamfen sun shiga sako da loko.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala nabiyina wa habibana wa maulana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Girma ɗan majalisar jihar, ɗan majalisar da duk a 'yan majalisun jihohi na Najeriya gaba ɗaya ba wani ɗan majalisa da ya ci zaɓe da ƙuri'ar da ya ci. Honorable Lawan Hussaini Dala, kuma majority leader na 'yan majalisunmu na jihar Kano. Mai girma jagoranmu, abin alfaharinmu, ƙiblar siyasar Dala Local Government, wani babban take da nake masa wanda daga shi ba na ƙarawa, masoyin manzon Allah, mai martaba ne a Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, Galadiman Gado da Masu, ga ilimi, ga soyayyar manzon Allah, ga sarauta, ga kuɗi, ga dattako, ga tausayin marayu, ga shiga al'amuran marasa gata hamma da masu gata. Masu girma manya-manyan baƙinmu na wannan high table, musamman kawusiloli na da nake gani, ga ciyaman na NCPC, kamar yadda mai girma memba ya ce, masu idan Allah, zababurawan matasa na wannan ƙungiya ta Kamto, musamman shi jagoransu na jiha da na ga shigowarsa wannan waje mai albarka, da dukkanin matasa 'yan gwagwarmaya da suke wannan waje, Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajibi ne mu jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne mu jaddada godiyarmu ga jagoran wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya, His Excellency shugaban ƙasar gobe in Allah ya yarda, Injiniya Rahimahullahu Rabi'u Musa Kwankwaso, da zababben gwamnan jihar Kano, wanda a duk gwamnonin jihar Kano da ma Afirka gaba ɗaya, kamar yadda ɗan majalisar jiha ta ya fi kowa cin zaɓe da ƙuri'u masu yawa, haka gwamna na ya fi kowane gwamna a duniya ko ce a Afirka da cin zaɓensa na gwamna da ƙuri'u mafi rinjaye. Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa ɗan masanin Kwankwasiya, ruwan jakar ma baka sha abin ne ba za ka sha a ƙauye. Kotun koli in tema hukunci ko ka karɓa ko baka karɓa ba, dole ma ka karɓa. Kwamarin Aminu Abdulsalam Gwarzo, dole ne mu gode wa wa'innan bayan Allah, musamman yadda shi jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kalli salo na yadda siyasa take tafiya a wannan jiha tamu da ma ƙasa gaba ɗaya. Cikin taimakon Allah, cikin taimakonsa aka samar da wannan tsari na Kwankwasiya, wanda ba a Najeriya ba, idan na ce maka a Afirka gaba ɗaya ba mu da wani tsari na siyasa da yake da tsari da salo na wannan tsari namu na Kwankwasiya. Allah ya ba zan faɗa ba daidai ba. Wannan shugaba namu, kamar yadda aka faɗa, shugaba ne kuma jagora ne wanda duk duniya mu yan Kwankwasiya muna alfahari da shi. Kamar yadda a ƙaramar hukumar Dala muke alfahari da Alai Yabo Ahmad Mai Turare a matsayin jagora kuma shugabanmu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma shugaban mulki na ƙaramar hukumar Dala, babban jagora kuma shugaban jam'iyya, Galadiman Gado da Masun Kano, Alhaji Ɗayyib Ahmed Mai Turare, masu girma dukkanin shugabanni da suke wannan waje, na hango Paris ma na samu labarin kusan shi ne ya fara zuwa wannan wuri. Da dai dukkan sauran al'umma da ke wannan waje, dattawa, ga Alhaji Lawan Dattijo, Alhaji Lawan Kwaki Kwaki, amma matsalar mu da shi ya ƙi sa jan hula, kuma ba mu bari ba sai ka sa a lokacin. Masu girma iyaye mata, 'yan uwa, 'yan gwagwarmaya, NCPC, na hango jarumai azikai masu yi don Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da na samu halartar wannan gagarumin taro na wannan ƙungiya wadda ta yi yaƙi, ta yi aiki, ta tsaya tsayin daka don ganin nasarar da muka samu Allah ya tabbatar mana da ita. Kuwa alhamdulillahi mun samu nasara a zaɓe, mun sha fama a kotunan shari'a, aka yi mana shari'ar magirbi ta farko daga Kano, aka sake mana ta'adda da gatari a shari'a ta biyu, aka je ƙarshe Justice Okoro ya yanke hukunci na gaskiya. Gaskiya ta tabbata, muka samu nasara. Wannan ƙungiya da sauran jama'a duka mutanen Kano suka yi ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da nasara. Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Umar Aminu Abdulsalam Gwarzo suka zama gwamna da mataimaki a ƙarƙashin inuwa da.
Da alfarma ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda shi jagora ya taɓa faɗa, tamu ta yi kyau, tamu ta yi kyau, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Musa Ɗanzaki, mataimakin shugaban kwalejin ilimi ta Gari, ya yi jawabi, ya faɗi irin nasarori da wannan gwamnati ta samu bisa irin wannan gudunmawa.